Kamar yadda ba a tawassuli da bola, kuma ba a rantsuwa da bola, haka ba a rantsuwa da manzon Allah. Ni jahilai sun ka ce, cewa sun kai na ce annabi bola na ko na kwatanta shi da bola.
Kamar yadda tawassuli da bola yake fahuwa raddun, haka tawassuli da annabawan Allah yake fahuwa raddun. Bi ma'ana ba shi da amfani, ba a karɓa ba, gurɓacacce ne, ɓacacce ne, baya daga cikin koyarwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda kuka ji Sheikh Musa Ayyub Lukwa, a koyaushe 'yan bidi'a sukan bibiyi karatuttukansa domin neman wata magana da za su karkatar da ma'ananta, su juya ta domin wautar da hankalin jahilai, domin wautar da hankalin wawaye daga cikin mabiya malaman bidi'a. 'Yan uwa masu kima, a yau Sheikh Musa Ayyub Lukwa ya yi ƙarin bayani dangane da wannan bayanai ko kuma wannan karatu da fiƙihu da ya fitar cewa tawassuli da bola da tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wa sallama duka ba karɓaɓɓe ba ne a wurin Allah, ya saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. ‘Yan uwa, zan sanya mana cikakken wannan bidiyo. Tabbas ya taɓo wurare da ke da muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin wannan karatu, inda ya yi bayani game da kira. Idan mutum ya kira mutacce wanda yake ko da annabi ne, ko da mala'ika ne, ko da wato ainihin salihin bawa ne, bare wato ainihin waɗannan ruɓaɓɓun waliyai na naɗi irin su Tijjani da sauransu, naɗi aka yi, ba wai waliyai ba ne. In ka bibiyi karatutukansu ma za ka gane zindiƙai ne. Ya yi bayani dangane da wannan, wanda irin wannan karatu da da'awa ita Dr. Idris Abdulaziz ya yi cewa ba a kiran kowa sai Allah. In ka kira waɗannan mutattu ba ma su ji ba bare su amsa maka, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine abdal, shine mafi girman daraja cikin dukkanin halittun Allah. To shi ma in ka kira sa ba zai ma ji ba balle ya amsa ma. Allah shi kaɗai ake kira, Allah shi kaɗai ake neman taimakonsa bisa hakkinsa shi kaɗai. Wannan shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saboda haka mu saurari takaitaccen wannan karatu da bayani da Sheikh Musa Ayyub Luko yayi a cikin wannan darasi da yayi a yau. Ƴan uwa masu kima, ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu baki ɗaya.
Waɗannan da kuka riya waɗanda ba Allah ba, cewa kiran suna da amfani, to ku kira su. Shehun da kun ce ana kira, an ce ba a kiran shehu, kun ce kira ne yana da amfani, yana iya taka wata rawa, ko kira shi. Tijjanin da kuke kira, kun ce kiran shi na da amfani, ku kira shi. Abdulkadirin da kuke kira, kun ce kiran shi na da amfani, ku kira shi. Muhammadu Bello, Abdullahi, sauran mutanen kirki, tun daga annabawa har wali har salihai har mala'iku, duk kun ce kiran suna da amfani, to ku kira su. Ba dai an gwada muku kiran su bai da amfani ba, to ku kira su. Amma ku sani kiran da kuka yi musu aikin banza na, fala yamliku na kashfa durri an, don ba su yaye muku cuta. In dai wata cuta ta same ku wadda kuka son ku kira su don su yaye muku wannan cuta, Allah ce to ba su yawa. Ciwon kai, in Allah ya jarabe ka da shi, duk wanda za ka kira ba Allah ba mai iya kuran yi maka shi. Ciwon yatsa, ciwon haure, wata musiba ga dukiyarka, wata musiba ga iyalanka, wata musiba ga rayuwarka, babu wanda ka iya kuranye maka ita in ba Allah ba. Duk waɗanga in ka shekara kiransu aikin banza kake. Ba wai su aikin banza ba, kamar wai kasan shi jahili fa bai iya fahimtar magana. An ce duk waɗanda kiransu aikin banza na, ba su a aikin banza ba. In ma haka za ka ce, zai ka ce, amma dai ba haka an ka ce ba. Ba su a aikin banza ba, kiran da ya kai musu a aikin banza. Don muna ba da misali da cewa ba a rantsuwa da wani Allah, kuma ba a tawassuli da zatin wani makhaluki. Makhalukin nan babba ne mai daraja ko mara daraja, komi girman shi, Komi ƙanƙancin shi. Na ba da misali, in ana cewa mahi girma, wa za a kawo? Manzo Allah ko? In za a ba da misali da abin da ya fi kowa ƙasƙanci, komi lalacewa, mi za a ba da misali da shi? Bola. Wada ba a tawassuli da manzon Allah kamar yadda ba a tawassuli da bola, kuma ba a rantsuwa da bola, haka ba a rantsuwa da manzon Allah. Ni jahilai sun ka ce, cewa sun kai na ce annabi bola na ko na kwatanta shi da bola. Ga inda magana ta mai da gaba, su kuma da gangan yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, dama ƴan uwan Yahudawa ne. Duk inda kai magana sai sun ɗauke ta daga nan sun juya ta yadda suka so. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Kuma ɗan biɗa in bai haka nan ba, ai bai cika ɗan biɗa ba. Ɗan biɗa sai ya koma ba Yahudi sannan ya cika ɗan biɗa. Duk bid'an na da sauƙi, amma sai sun koma Yahudawa. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, aikin Yahudu ne, kuma shine suka yi. Sun san ba haka aka nufi ba, amma da gangan don biyan buƙatar su, don cin mutuncin wanda aka son a ci mutunci ne. Don haka ɗaya sun ka juyar da magana sun ka mai da ita haka, amma wallahi sun san duk ba haka aka nufi ba. Misali ne kawai an ka ba da cewa shi janibin Allah shi kaɗai yake, duk abin da ya shafi Allah shi ɗaya sha ba, ba a haɗa shi, ba a kwatanta shi da kowa. Aka ce ba a rantsuwa da wani Allah, komi girman wannan taliki, inda taliki ne, to ba a rantsuwa da shi. In ko ya kai darajar manzannin Allah ko mala'ikun Allah, ko cikin manzanni, ko da a ce ko annabi ne sallallahu alaihi wasallam, shugaban halittu, ko da shi ne, ba a rantsuwa da shi, kuma ba a tawassuli da zatin shi. Kamar yadda ba a tawassuli da ƙasƙastattun abubuwa lalatattun da ba su da daraja, irin su kafurai, irin su Fir'auna, irin su Abu Jahal, irin su Abu Lahabi, irin sauran kafurai, da abubuwa na halittu waɗanda ba su da daraja, ƙasƙastattun abubuwa irin ƙazamtoci, duk ba talikan Allah ba ne. Kamar misalin bola. Bola dai kowa ya san wuri ne ƙasƙantacce, wanda ba ka iya haɗa bola da Ka'aba. Ka'aba ɗakin Allah na maɗaukaki, wanda duk cikin duniya babu wani ɗaki na Allah wanda ya kai gare shi, kai shine ashraful biqa. Wurare dai inda aka cewa wuri na da daraja babu kamar Ka'aba. Amma Allah bai yarda a bauta mata ba kowane irin nau'i na bauta. Falyabudu rabba hadzal baiti allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Amma Allah sai ya ce a bauta ma ubangijin ɗakin nan. Ai ba don komi ba ya ce ubangijin ɗakin, duk sauran halittu ai Allah shine ubangijin su ko? To don ya gwada muka babu wani abu da adda daraja wanda aka bauta ma, sai an ka ce ubangijin ɗakin shi kai ne, duk da ɗaukaka ɗakin, duk da girman ɗakin, to ubangijin ɗakin za ku bauta ma. Wanda ya zo ya bauta ma Ka'aba bai da bambanci da wanda ya bauta ma bola. Bola halitta Allah ce, Ka'aba halitta Allah ce. Ka'aba halitta Allah ce maɗaukakiya mai daraja, bola halitta Allah ce ƙasƙastatta mara daraja. Amma da taliki mai daraja da wanda bai da daraja babu wanda ake bauta ma. Abinda aka so takwali ya gane ya kasa ganewa kenan, ya koma ta yana hayagaga yana hauka. Kuma haukan nan wallahi gaban za ta zama. Yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafiru. Addinin Allah na suka so sa bakunan su su kashe.
Kuma bakinka bai kashe addinin Allah. An yi wanda ya hika bakin na tsiya, amma ya kashe addinin Allah? Ba bai kashe addinin Allah ba. Masu bakuna da suka sa bakunansu su kashe addinin Allah, kakanninka sun yi, sun yi, sun yi, addinin Allah sun bar shi tama daren da ƙauye na nan. Wanda ba su iya ba, kai ma baka iyawa. Ka bar addinin Allah ka zauna ka lahiya. Ba wai addinin Allah zauna lahiya, ko ka ki kwaso shi, addinin Allah zama lahiya zai yi. Amma kai ka bari ka huta ka zauna lahiya, shi yi maka zama alkhairi da ka ce za ka yi ƙoƙarin roshe addinin Allah, kashe addinin Allah, abin da baka iyawa ne. Yoshe wa laysa lima tabni yadullahi khadimun wa laysa li amrillahi in ja'a sarihun. Ai abin da hannun Allah ta gina, waƙa ya rosa shi? Addinin Allah gina wata gina Allah ta, to Allah na gina, ka ce kai za ka roshe, inda babu rashin hankali. Ai duk abin da hannun Allah ta gina ba mai iya rosawa. To addinin Allah ginin Allah na, bari ne kakai ka zauna lafiya. Rosa shi za kai baka cin nasara, wahala ɗaya za kai. Yanzu Allah ɗaya sun waɗanda ba su kwana fa, fitina ta kai musu inda ta kai musu, kuma akan karanta Alƙur'ani da hadisan manzon Allah na, ba wani abu ba, ba zagin su aka yi ba, Ƙur'ani da hadisi na aka karantawa, a karanta littafan aƙida, shi yasa yau duk da kwana ya buwaye su. Wai su sai dai an biya musu buƙatar su. Akwai shirye-shiryen da suke yi cewa sai sun ƙona masallacin ga, masallacin ga, tunda ana karantar da hadisan manzon Allah sai sun ƙona shi. Amma coci inda aka cewa Allah uku ne, ba su da aƙida, ba su da hurucin komi game da ita, ba ta ƙone musu ido ba. Amma nan da aka karanta Alƙur'ani, a karanta hadisan manzon Allah, kuma a fassara daidai fassarar magabata, to shi ya tsone musu ido. Shi yasa suke da afurin cewa sun haɗi da bakunansu, sun ƙunsa a cikin zukatansu. Qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ƙiyayya da gaba sun riga sun bayyana ga bakunansu. Ƙiyayya wadda a cikin zukatansu to ta bayyana ga bakunansu. To in wani abu ya bayyana na ƙiyayya ga baki, wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da a can cikin zukatan ya yi girma. Ɗan kaɗan ne ya fito ga bakunansu. Me za ka ce inda za a buɗe ma zukatan su gani? To cewa aka yi ba a rantsuwa da kowane taliki. Da an sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manya manyan su irin su Umar bin al-Khattabi da sauran sahabbai na annabi masu daraja, sun kasance a lokacin rayuwar annabi da bayan mutuwar annabi ba su rantsuwa da zatin annabi, ba su rantsuwa da annabi. A'a, hatta da tawassuli suna yin tawassuli ne ba da zatin annabi ba, da ɗa'a annabi suka yi. Allah don ɗa'ar da nika yi ma annabi ka, wannan daidai ne. In ka zo kana cewa Allah don imani na da annabinka, Allah don ɗa'ar da nika yi ma annabinka, Allah don biyayya ta ga annabinka, Allah ka yi min kaza, wannan daidai kake. Duk malaman duniya na musulunci ba mai musu wannan.